Ƙarya ne, ƙarya ne. Ni ba a kore ni daga ƙungiyar Triple R ba. Abin da ya sa amma da zan yi wannan magana, na gaya ma a farko, da mun yi alkawari ni da sakatare na ƙungiyar nan cewa ni zan fita. Kuma in ka je page na, har yanzu ban yi posting cewa ni na fita ba, saboda an zo an yi abu, decision making babu hujja aka yi shi a gurin. Kamar yadda Malam Rabi Rikadawa ya faɗa, ba yadda za a yi riƙe gaba ko da wani, ko shi Dauda Kahutu Rarara ko Aisha Humaira ko wannan. Gobe za mu ƙara haɗewa, za mu yi wata mu'amala ta rayuwa. Kuma ana mu'amala da maƙiyi, ana mu'amala da wanda ake so. So Alhikima, na gode, na gode. Dan ban samu dama ba a takarda in rubuta. Idan aka ce an kama wani ko an kashe wani, wallahi ba na iya bacci. Wallahi ka ji na rantsi ma, ba na iya bacci. Ina jin sa a rai, kuma ina jin ciwo a ce mutane sun ci gaba da gudanar da irin wannan abubuwan amma ba mu da murya. Kamar yadda na baka misali, abin da zai baka mamaki a cikin tafiyar mu, kana zaton wuta a makera sai ka ji ta a masaka. Idan ba a son ka, kawai sai a kirkiri laifi, sai a ce kayi laifi, tafi, an kore ka. To kaga all your life za ka zama servant kenan. Ka ringa kwanciya ana taka ka, kana cewa ya ranka daɗi, ranka daɗi, haba wuya rayuwa.
Ita
Abin da ya fi mutanen da suke tare da kai su ba da shaida alkhairi akan kai, ba mugu ba ne kai, ba macuci ba ne, shine abin burgewa. Idan mutanenmu suka yarda cewa duk abin da aka faɗa da daidai ba daidai ba za su bi. Ni na yi a kan kanka cewa kai a cire ka saboda na gaba kaina ba ne. In jifa ya wuce kan ya faɗa kan uban kowa, ko aka Hausawa suke cewa. To lalle lalle ni zai dawo mun wataran. Kai za a yi voting ɗinka out, to amma ni ma ɗin kuma ba da defense. Duk inda gaskiya take ka zo ka faɗe ta, inda gyara yake ka zo ka gyara shi. Abin da ya sa ni a wannan ƙungiyar na fita kenan, wannan dalilan ne.
Idan ka ce ka fita, cewa kai an kore ka kafin ma ka ce ka fita.
Ƙarya ne.
Ka aka fara yi.
Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ni ba a kore ni daga ƙungiyar Triple R ba. Abin da ya sa amma da zan yi wannan magana, na gaya ma a farko, da mun yi alkawari ni da sakatare na ƙungiyar nan cewa ni zan fita. Kuma in ka je page na, har yanzu ban yi posting cewa ni na fita ba. Ni na yi as silently as ghost. Kuma mun yi abin nan amicably ni da su, cewa ni na aji. A'a, kar ka aji. Na ce wallahi na aji. Me dalili? Saboda na faɗa jiya, saboda an zo an yi abu, decision making babu hujja aka yi shi a gurin. Kamar yadda Malam Rabi Rikadawa ya faɗa. Ya ɗan faɗi tafiya tafiya, na san abin is often, mutane da yawa duk sun ji. Yes, quite alright, haka aka yi. Saboda muna tafiya muna ganin mutuncin tafiyar. Saboda ni wannan zancen da aka yi fara baku labari na sayi an je daga farko akan zancen, shine wannan magana da nake faɗa ta farko da aka ce wakilai za su zo daga federal, mu zo za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, suna buƙatar mu yanzu. To mu ma muna buƙatar mu gaya musu saƙon al'umma. Har na faɗa na cike cewa ni in na zo zan ce musu me isa mutane suke mutuwa, me isa shugaban ƙasa idan an yi kashe-kashe a arewacin Najeriya baya zuwa. Allah shine shaida, duk na yi wannan abu. So aka ce, wasu ma suka ce kakka faɗa, kakka fusata su. Na ce to sai dai in tashi in tafi, dan ba abin da nake nema a gun ɗan adam at this age wai da zai sa ni in je in narke kuma in saba Ubangiji. Ba zan ba. Siyasa, Allah ya ji kan Albani, shi ma a matsayinsa na malami, tun lokacin ma da muke ta APC na bari, shi PDP ya ce yake yi. Ita wannan tsari ne na siyasa, ka bar mutum ya ra'ayinsa. Siyasa ba da gaba ba. Allah shi kaɗai ya san zukatan mutane. Kuma shi kamar yadda muka je muka kusanta shi mai girma Bola Ahmed Tinubu, akwai a lot of abubuwa wanda muka gani positive abubuwa nasa. Ba za ka rasa ɗan adam da negative ba, tunda ba mu tafi searching negative ɗin ba. Yau idan negative ɗin ya fito fili, wallahi tallahi dan mu bar gwamnati ba wani abu ba ne wanda zai ɗaɗa mutum da ƙasa. Rayuwa da tafi da rayuwar ɗan adam a gun Ubangiji take.
Hakan ya nuna kenan duk da ka fita daga ƙungiyar Triple R, amma kana tare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
Yes, of course, ina tare da gwamnatin, saboda abin da muka ɗauko da su na alheri a can muka fara jiyowa. To lalle lalle ba mu ƙarasa ba kuma, to dan me kuma za mu bari?
Ta wace hanya yanzu za ku isar da saƙon tunda kun bar wannan layin?
A ai kai ma kanka da kake ɗan gari zaka iya isar da sako. Sako ne aka zo aka gaya ma, aka ce ga yadda aka tafi da abu mai kyau, to ga kuma yadda aka tafi da abu mara kyau. Ai kaga zaka iya faɗan mai kyau kuma zaka iya faɗan mara kyau.
Ka gamsu kenan da kamun ludayin gwamnatin?
Ba za ka ce haka 100% ba, sai mun gama bincike, saboda muna ciki, kuma duk abin da yake na alkhairi za mu fito da shi. Wani shine na gaya man cewa idan muka ga abu ba daidai ba, ba za mu hesitating ba na mu gaya wa gwamnati gaskiya. Haka ake son duka 'yan adam su zama cewa they are straightforward akan abu. Yanzu misali, abin da na yadda da shi na gaya ma tsari na siyasa, kowa ya dace a ce yana da party wadda yake yin ta. Misali, na sha faɗe cewa mutane mu daina wa gwamnati mummuna da kuma mummuna aƙida.
A zuciya ta tsana kawai. Wani lokacin akwai opposition da suke zuwa da abu, sai su dinga gwara kan mutane. Kamar misali, akwai abin da Sule Lamido ya faɗa, dan ya ce shi bai ga inda za a ce shugaba yana kashe mutanensa ba. Shi duk mai mulki abin da yake so, duk mai mulki abin da yake so, so yake a ce lokacinsa an samu zaman lafiya. To idan ka ga an yi wannan abun, wani lokacin zaɓe ya matso, ko da kashe mutanen yake, to lalle lalle za ka ga ya janye kuma, saboda yaudari mutane, sai an zaɓe shi, kamar bayan shekara 2 sai ya ci gaba da kashewa. To ni akan tunanina na haka, sai ka kalli abin ta wannan, sannan kuma da sauraron abubuwa na infrastructure da ake yi, kamar wannan police ɗin da aka yi, state police da za a kawo, ya yi passing. Idan aka yi state police, lalle lalle kowane state idan suka bari aka samu wani insecurity a ciki, su suka ja. Saboda ni sunana Yusuf, a Kwalli nake. In aka ce ni ne dan sanda a Kwalli, in ka biyo mara gaskiya ya shiga gidan sarki ya zaga Gwale, ka san talokon da zaka bulle ka taramar. Amma yanzu wannan abin na tsari da ake na da, wai dan sanda fa za a kawo daga Port Harcourt, wani dan Enugu, wai ya zo Ɗorayi, ina zai iya shiga lokon Ɗorayi? To wannan ba mu ɗauki gyara ba, amma wannan tsarin da president ya zo da shi, na gamsu da shi. Idan ya wuce, a cikin mutanen da aka ɗauka ma, wasu an kashe musu iyaye, wani an kashe masa mata, wani an kashe masa ɗa. Zai iya yin abin da zuciyarsa ya tabbatar cewa an samu daidaito a gurin. To gaskiya a wannan tsare-tsaren da ake fitowa da na tituna, idan mutum ya yi abu ka yaba masa. Inda kuma mutum yake da naƙasu, wani lokacin zaka ga analysis ne na wani mai ilimi, amma akwai sentiment a ciki. Idan ka bibiyi abin, ka je ka je ka je, sai ka ga ashe akwai tsana a ciki. Wani kuma zaka ga a'a, soyayya ce, wani kuma gaskiya zaka ga yake faɗi. To dukan Allah ya mana hankali yadda za mu ringa bambance abubuwa. Kada mu sa tsanar babu dalili, ko mu ɗauki abin opposition. Wani lokacin su ne kawai idan suka ga zaɓe ya to, sai su dinga ƙirƙirar rigima don a danganta shi da gwamnati. To ni duk wannan abin ba ma zancen siyasar nake so mu yi ba. Mu kalli gundarin zukatanmu kuma mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan wahalar da muke ciki.
A ƙarshe, lokacin da kuka je Abuja majalisa kuka ce kuna goyon bayan shugaba Tinubu, a kafafen sada zumunta na zamani an taimako raddi da tofin alatsi ne. Wai yanzu ya kake ji in ka tuno wannan?
Of course yes, na gaya wa shi president wannan magana tsakanin mu da shi. Na ce masa ya tuna a cikin wannan tafiyar da muke yi, tsakani da Allah muka ɗauko wannan tafiyar za mu yi ta, sabida akwai wani abu duk sanda ka ci a musulunci, wani lokacin za ka iya damalmala hannunka a cikin jini don kai gyara. Za ka iya shiga wani lokacin ka yi laifi don ka karanci abu da za ka zo ka gyara da shi. Ba wanda ya san zuciya sai Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce mu. Me dalilin ka shiga tafiya APC? Wallahi tallahi wani kuɗi ne, wani kuma so yake samu dama ya taimaki al'ummarsa, wani kuma so yake je kusa ya ba da shawara saboda zuciyarsa tana bleeding. Ni ina ji ina ɗaya daga cikin mutumin da yau idan aka ce an kama wani ko an kashe wani, wallahi ba na iya bacci. Wallahi ka ji na rantse ma, ba na iya bacci, ina jin sa a rai. Kuma ina jin ciwo a ce mutane sun ci gaba da gudanar da irin wannan abubuwan amma ba mu da murya. Kamar yadda na baka misali, abin da zai baka mamaki a cikin tafiyar mu, kana zaton wuta a makera sai ka ji ta a masaka. Duk a cikin wacce ƙungiyar da muke ta magana cewa mutane ba sa iya magana, har na ce ma na gode Bifa da ya magana, shi sakataren mu. Akwai shawarar da ya bayar, ana zancen percentage, ya zo ya ce, "A'a Mr President, kaza aka ce an ajiye a percentage." Ni na ruguza, ni haka na ce kaza za a ajiye, ba wanda ya magana. Shine ne maganan nan. Ya kalli cikin ido na ya neman magana yana shouting. Wannan saƙon ba na ni ba ne, na al'umma ne, because na san yadda rayuwa take tafiya kuma na san yadda reading mutane suke. Psychologically yake so ya tsorata ragowar mutane, amma saƙon da ni ake magana, mutane daga kuɗi ya zo sai ku fara wannan abun, menene menene ana to. Kai ma in kana da wata magana sai ka ce, kai kar a ce mun mayan kuɗi, kai kar a ce ban san abin da nake ba, kuɗi ne, bari in shiru. Kaga ana intimidating mutane. Ni kuma ba wanda zai iya intimidating ɗina akan irin wannan, saboda ba wai kuɗin ba ne. Yes, I need money, amma ina son kuɗi ta hanyar halak. Ina son kuɗi wanda zan yi gumina ne, kamar yadda muke tafiye-tafiye mu je a yi, ana ƙoƙarin yadda za a yi, ko mukami aka samu daga Kannywood, lalle lalle wanda za mu iya ba da gudunmawa, za a ji muryar mu.
Wai da kuka dawo daga Abuja, tambayar da nema shine, ya kuka kalli mutanen gari wanda suka yi muku ca?
Ai ban karasa gaya ma maganar mutanen da nake so in yaba ba, saboda akwai Dadi Abale, ya bani mamaki.
Akwai maganganu wanda ya kalli fuska ya faɗi gaskiya a cikin tafiyar nan. The guy is brave. Thumb up da shi Dadi Abale. Sai na biyu, Bifa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya kai saƙo nan. Sai na uku, wanda ban taɓa zata ba, ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka, shine Alhikima. Saboda duk abin nan da ake yi, Alhikima ya kwantar da zuciyarsa a ciki, yana supporting ɗinmu. Duk abin da aka yi mana wanda yake ba daidai ba, cewa yake a duba, a duba, a yi masalaha. Wallahi na yi mamaki, ya burge ni iya burgewa. Shine za ka gani wani lokacin ya ƙara koya min darasi a rayuwa. Wallahi ka ji na rantse, ba yadda za a yi in riƙe gaba ko da wani, ko shi Dauda Kahutu Rarara ko Aisha Humaira ko wannan. Gobe za mu ƙara haɗewa, za mu yi wata mu'amala ta rayuwa. Kuma ana mu'amala da maƙiyi, ana mu'amala da wanda ake so. So Alhikima, na gode, na gode. Dan ban samu dama ba a takarda in rubuta. Alhikima ya nuna mana ƙauna. Adadi Abale ya nuna mana ƙauna. Sannan Bifa ya yi ƙoƙari wajen faɗan gaskiya, gaskiya da tsari, kawai fin ƙarfinsa aka yi a ciki. Sannan kuma ina kira da shi Dauda Kahutu Rarara ya sani cewa duk mutanen da ka tara a gurinka amana ne, amana ne Allah ya baka. Ba wani wayo da za ka yi ko ka juyar da abu don kai kai benefiting fiye da yadda al'umma za su yi benefiting. Saboda illar rayuwar ita ce, yanzu shekara ka ɗai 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 wajen 40 yau, idan ka ƙara maimaita ta da kuɗin ma, tari za ka ringa yi. I could remember maganar da Alhaji Amin Ɗanta ta, Allah ya ji kansa da rahama, ya mana ita gaba ɗaya ta zare min sha'awar rayuwa. Duk abin da ka san ɗan adam yana mallaka a duniya, Alhaji Amin Ɗanta ta ya mallake shi. Amma muka je gurinsa, haka ya riƙe hannuna yake cewa, "Ku bauta wa Ubangiji, ku bi layi na bautar Ubangiji." Ya ce duniyan nan shirme ce. Yake cewa, "Menene jin daɗin duniya?" Ya ce gida, mota, aure, tashi sama, zuwa umara. Ya ce ba wanda ban ba. Ya ce wallahi tallahi so nake na mutu. Sai na ga duk cikinmu ba wanda yake a account ɗinsa, ba wanda yake da naira miliyan 200 ko miliyan 100. Amma wannan trillions ake magana yake da ita ajiye, amma ba zai iya taimakawa kansa ba. Gargarar ta zo. To anan na san cewa wannan ma mai gata kenan. Ya kuma in ka ji kai ci haram ko kai cuta, ka tashi da irin wannan abu. So ina kira ga 'yan uwanmu, dan Allah wannan ya zame mana izina. Dauda Kahutu Rarara mutumin kirki ne, mutumin kirki ne ta wani ɓarin. Akwai ɓarin sa, positive side ɗinsa, akwai negative side ɗinsa. Amma ɗan zaman nan da na yi da shi, na san a kirkinsa yana da 50, amma a mistake ɗinsa kuma yana da 50 kenan.
A rashin kirki kenan ko kuma
Eh, rashin kirki kenan, saboda duk sanda aka ce ka yadda kana sama ko kuma you can outsmart mutane, in za ka iya wa ɗan adam wayo, to ba za ka iya wa Allah wayo ba. Shine ake faɗe wa asirru qaulakum aw jaribi innahu alimin bi zati sudur. Ka bayyana zuciyarka ko ka ɓoye, Allah ya san abin da ke cikin ƙirjinka. Baka isa kai wa Ubangiji wayo ba, amma za ka yi wa 'yan adam wayo. Mu a yadda aka zuba mu a tafiyan nan, an ba mu ita a hagungunci. Magana ce akan lalle lalle mu je mu sa wa gwamnati pressure, mu je mu jiyo laifuffuka ko kuma abubuwan alkhairi da gwamnati ta yi, mu zo mu watsa wa al'umma su gani. Sannan kuma mu yi abin da za mu taimaki kanmu, mu samu security. Akwai abubuwa da suke faruwa da mu 'yan fim. Mutum zai zama famous, zai daga, ƙarshe sai ka ji an zo ba shi da komai, ana zancen za a kai shi asibiti, ana neman a haɗa kuɗi. Da wannan abin ya convince namu, muka yadda cewa we need security. Mutane da yawa ba su sani ba, su ce ba zancen kuɗi ba ne. Duk a wannan tafiyar ba ma a lissafa zancen kuɗi ba. Zancen idan an je muna so mu zama relevant a cikin tafiya, me za a yi mana bayan gwamnati? A mukami ne, a future mu za a gina, asibiti za a yi mana, duk abu ne na burgewa. Da muka ji muka ga da ba a yi wancan tsarin ba zami to. Amma idan ka ga da wannan abin an to da shi ka yadda, sai kuma ka ga a kan hanya anewa doka garan bawul, to ka ji tsoro. Overnight in dai mutum zai iya deciding kawai ya sha shayi, kawai ya zo ya ce a ni na yanke doka, ba wanda ya isa ya challenge ɗinsa, to sai kuɗin sun gama taruwa, gine-ginen sun taru da za a baku. Idan ba a son ka, kawai sai a ƙirƙiri laifi, sai a ce ka yi laifi, tafi, an kore ka. To kaga all your life za ka zama servant kenan. Ka ringa kwanciya ana taka ka, kana cewa ya ranka daɗi, ranka daɗi, haba, we are too big for that.